Hijja.
Musulunci.
Jama'a, ga wani ya zo zai karɓa addinin musulunci. Barka da zuwa. Ka zo za ka musulunta? Daga ina kake? Daga Kaltungo. To, kana da yan uwa a nan ne? Baka da yan uwa? Musamman ka taho nan don ka musulunta?
Ni na zo aiki ne, sai muka haɗu da mai gida ne da
Ok, da kana aiki ne a nan? Aikin me?
Kwankere.
Aikin kwankere, aikin gini. Sai ka haɗu da wani mai gidanka, sai ka ji kana sha'awar musulunci.
Shi ya bani shawara kan musulunta.
Shi ya baka shawara. Ya, amma dai ba tilasta ka yi ko ma wani barazana ba aiko?
Tilasta ne.
Ok, shawarta ka yi a matsayinka na yaronsa, kuma kuna tare, kuna aiki tare ko? To, kuma ba dole aka yi ma ba, a raɗin kanka yanzu ka ji zaka musulunta, haka ne? To shikenan, zan faɗa ma wasu kalmomi, fassarar su da ma'anarsu shine shiga addinin musulunci idan ka yarda da su, ka amintu da su. Ka shirya a faɗa maka? To, ka shirya a faɗa maka?
A shirya.
Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Ash hadu.
Ash Hadu.
Allah ilaha illallah wa ash hadu anna Muhammadan rasulullah.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Masha Allah. To, ma'anar wannan kalma da ka faɗa shine ka shaida, ka yadda, ka gamsu, ka amintu ba tare da an tilasta ka ba cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa cikin bauta sai Allah ƙwaya ɗaya tilo, wanda bai da abokin tarayya cikin bautarsa ko cikin sunayensa ko cikin siffofinsa. Ka yadda da wannan? Ka amintu da wannan? Sannan ka ce bayan yardarka da wannan, duka annabawan Allah gaskiya ne, tun daga kan Annabi Adamu har kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗayansu gaskiya ne. Amma a cikin annabawan nan kaf babu ɗan Allah, babu ƙanin Allah, ba yayan Allah, ba ɗan uwan Allah, ba komai. Bayi ne, halittu ne na Allah da Allah ya turo su domin su karantar da mutane addininsa. Ka yarda da wannan? Hatta Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Maryamu ba matar Allah ba ce, kuma ba Allah ne ya ainihin wato mu'amala da ita ta samu cikin Annabi Isa ɗan Maryam ta haife shi ba. Ka yarda da wannan? To, yardarka da wannan cewa Annabi Muhammad addininsa ne za a bi kuma shi za a yi yayinsa a yanzu, duk wani addini yanzu an dakatar da shi, na musulunci na manzan Allah Annabi Muhammadu shi yake aiki a yanzu. Ka yarda da wannan? To, yardarka da wannan shi ya mai da kai musulmi. Da haka daga yau sunanka musulmi ɗan uwanmu, kamar yadda kowa yake a wannan masallacin. Abu na gaba, kana da suna da ake kiranka da shi lokacin da kake addinin Kiristiyaniti? Wannan suna ne?
Saminu.
Eh?
Saminu.
Saminu? Saminu? To ai Saminu ba suna ne mummuna sosai har can ba, ko ma mu ce ba mummuna ba ne, ana nufin kamar na takwas, Muhammad Saminu. Duk inda Saminu ko Ashiru ko Tasi'u ko Salisu ko Thani ko Rabi'u, duka Muhammad ne. Mu Hausa Fulani muna da wannan ɗabi'ar, idan aka tashi sai a sa Muhammadu 10 ma a gida, tun daga Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Muhammadu Salisu, Muhammadu Rabi'u, Muhammadu Khamisu, Muhammadu Sadisu, Muhammadu Sabi'u, Muhammadu Saminu, Muhammadu Tasi'u, Muhammadu Ashiru. Ni na ga wanda yake da Muhammadu guda 10 a gidan shi. To kai yanzu sunanka Muhammadu Saminu, ka yarda a bar ma wannan sunan ko a canja maka? Ka yarda a bar maka Muhammad amma Saminu. To alhamdulillah jama'a, sunansa Muhammad amma Muhammad Samin, kamar yadda muka ji kuma kamar yadda bayani yake. Don haka ka zama musulmi dan uwanmu, muna addu'a Allah ya tabbatar da kai akan addinin musulunci, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya taimake mu. Ga 'yan hizba za su yi gaggawa yanzu nuna maka abin da ya kamata, sai ku kai hiban ɗaki yanzu yanzu ya watsa ruwa ya yi alwala kafin mu ƙarasa addu'o'i, sai ya zo a yi sallar juma'a tare da shi. Allah ya albarkace ka a cikin addinin musulunci.